أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى اللهم وبارك وأكرم على نبينا المصطفى وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma ba da assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. A masu kallonmu da sauraronmu, muna muku barka da warhaka, barka da sake saduwa da mu a cikin shirinmu na Tilawa Online TV. Shiri ne da yake kawo muku abubuwa wanda suke inganta rayuwa da addini da kuma abubuwan da suka shafi lafiyar jikunanmu. A ga masu neman ƙarin bayani akan abin da muke, za su tuntube mu da ƙarfe 11 na safe zuwa 4:30 na yamma. Allah subhanahu wa ta'ala muke roƙo ya datar da mu. To, bayani ne da kuma bincike da aka samu musamman ga 'yan uwa mata waɗanda suke da wasu matsaloli wanda wannan matsalolin sukan sha musu kai matuƙa gaya. Yakan sa za ka ga mace ta shiga matsala, ta shiga damuwa. To wannan matsala ce ta abin da ya shafi haihuwa. A duk lokacin da aka ce mace ba ta haihuwa, sai ta ga kamar ita an cire ta daga cikin dangi, ta zama 'yar baya ga dangi. A'a, Allah subhanahu wata'ala shi ya tsara rayuwar kuma shi ya tsara hikimarsa a kanki. Alƙur'ani mai tsarki, Allah subhanahu wata'ala ya ce shi yake ba da maza, sannan shi yake ba mutum mata, sannan wani sai a gauraya masa maza da mata, wani kuma sai a yi shi haka nan baya haihuwa. Akwai wanda Allah subhanahu wataala haka ya tsara ba za su taɓa haihuwa ba, daga ɓangaren matan, daga ɓangaren mazan. So amma bayanin da muke a nan shine, in dai akwai lalurai kamar guda huɗu wanda suke hana haihuwa wanda suka fito aka san su, in dai waɗannan laluran ne suka hana haihuwa, bi iznillahi rabbi akwai taimakon da muka samu daga Allah subhanahu wata'ala da kuma ilimi da Allah ya bayar na magunguna. In Allah ya yarda, in dai waɗannan abubuwan da suka hana haihuwa su ne suka hana ki haihuwa, to ki tuntuɓe mu, za a baki magani bi iznillahi rabbi. In dai ba wancan halitta bace da Allah subhanahu wata'ala ya yi ki haka zaki baki haihuwa, in Allah da sai kin samu haihuwa. Na farko akwai fibroid. Duk da wasu masu fibroid ɗin ma sukan samu ciki, amma wasu yakan hana su haihuwa. Sannan akwai masu chronic infection, su ma wannan yana hana su haihuwa. Sannan akwai ovarian cyst, su wannan shi ma yana hana haihuwa. Sannan da abin da za mu kira shi wato to gonorrhea, shi ɗin ne infection ɗin ne, staphylococcus, duk suna ɗaya daga cikin abin da suke hana haihuwa. In dai abin da ya shafi mara ne ya sa ba ki haihuwa, to ki tuntuɓe mu, akwai taimako da ya fito daga Allah kuma ya zo gare mu. In Allah da za mu baki magani, in ma mun baki magani a da, ki ƙara tuntuɓe mu insha Allah. Wannan saƙo ne na musamman ga dukkanin ilahirin al'ummar annabi mata wanda suke buƙatar haihuwa, wanda an je an gwada su, an tabbatar musu ga matsalolinsu da ya hana su haihuwa. Ba maganar ɓangaren namiji muke ba, maganar mace. In dai shi namijin lafiyar shi kalau, an gwada shi yana haihuwa lafiya kalau, ko yana da wata matar, yana da 'ya'yan shi, a'a, ke ce aka tabbata kike da matsalar mahaifa ta yadda ciki bai shiga, to ki tuntuɓi Akarami kamar lambar wayar da muke bayarwa. In Allah ya da abin ya zo ƙarshe. Wannan wanda ta goma shine wata baiwa ce da Allah subhanahu wata'ala yake yi mana cikin al'ummar annabi, sai Allah ya dingi fito da al'umma. Kana zaman zaman ka sai wani ya kira ka ya zo ya gaya maka abin da miliyoyin mutane za su ƙaru. Wannan abu ne daga Allah kuma muna gode ma Allah akan haka. Shi yasa muke bayanin cewa duk abin da mutum zai yi, ya ƙoƙari ya tsarkake niyyarsa. Shi Allah in dan shi kake yi ya sani, in ba dan shi kake ba ya sani, sakamakon a wajen shi yake. Yana amfani da abin da ke cikin zuciya ne Allah subhanahu wataala, ba abin da muke faɗa a baki ba. To yanzu ga wani nasara a gare ni, a gare ku gaba ɗaya. In Allah da muna roƙo Allah subhanahu wataala kuma ya datar da mu abin nan da za mu fara, Allah ya sa a fara shi a sa'a. Kar a manta da subscribe da sharing da comment. Muna muku fatan alkhairi. Ma'assalam.